Yan uwa, a taƙaice abin da ke cikin wannan huɗuba ta wannan rana, ganin ga mu sauran kwana biyu ko uku ƙarshen wannan shekara ta hijira. Yan uwa, dalilin haka nake jan hankalin yan uwa da ni kaina, mu tsaya mu lura da kyau da waɗannan kwanaki da darare da suke zauwa su huce. Wannan kwanaki, yan uwa, da darare da watanni, wasu zanguna ne wanda muke ci, muke ci a cikin rayuwa, tahiya bayan tahiya, lokaci bayan lokaci, suna kai mu ne zuwa gidan lahira. Can ne ƙarshen tahiya, shine ƙarshen bulaguro, komawa zuwa ga Allah. Duk ranar da ta huce, yan uwa, duk wunin da ya huce yana ƙara nisantar da mu da duniya ne, yana kusantar da mu zuwa ga lahira. Da haka, yan uwa, ku wa'aztu ko mu wa'aztu da dare da rana, mu wa'aztu, yan uwa, da waɗannan kwanaki na wa'azozi. Yan uwa, mun ji labarin Nuhu, mun ji labarin Hud, haka Salih, haka sauran annabawa. Yan wani abin kana karantawa kamar wani labari ne, zaka labarin annabi Nuhu wani shekara 1000 wai ta wa'azi kurin ba 50. Annabi Hud, haka annabi Salih, wani labarai ne na wata rayuwa da aka yi wanda kowa ya rayu a wannan duniya shekara dubu wani ɗaruruwa, amma gashi a yau sun shiga cikin kanun labaru. Ta ina ana magana masu shekara dubunnai ko dubu kai ko ɗari nawa, wanda mu bakin kayawa kai shekara 200. Yawan su ma wa'annan masu tsawon shekaru sun zo sun wuce, sun shiga kanun labaru. Wanda ya alkhairi ya tahi da kayan shi, wanda ya sharri ya tahi da kayan shi. Kuma ina ga mu masu 'yan kaɗan? Da haka, 'yan uwa, wannan tahiya wajibi ne ga mai hankali ya tsaya ƙwarai ya lura da abin da ke kai da kawowa cikin dare ko rana. Allah na juye dare da rana, ya ce a cikin al'amarin dare da rana akwai abin lura ga masu basira. Allah samu Allah yansu. Allah subhanahu wataala ke cewa lalle ƙididdigan shekaru, watanni da Allah ya shirya ma bayi, wata 12 ne a shekara a cikin littafin Allah. Kuma wannan tun ranar halittar samai da ƙasai Allah ƙaddara ma wannan duniya tamu wata 12. A cikin wata 12 akwai wata huɗu masu alhurma. Da haka Allah ya hana mu zaluntar kawunan a cikin wa'annan watanni. In wa bayan wannan aya cikin Sahih Bukhari, cikin Sahih Muslim, a cikin hajjin bankwana da ya yi a cikin kwanakin Mina, ya yi wata huɗuba. A huɗuba da ya yi ya ja hankalin mutane cewa ala, lalle ku shurara, kusan cewa zamani kaiwa yake ya juya kamar da ranar da Allah ya halitta samai da kasai. Kayan wa abin katan kamar abin ake juyawa yake yana ka iya kawowa. Haka Allah ya kaddara mu wannan duniya, zamani na zuwa ya dawo. Ya ce wata shekara na da wata 12. A cikin wata 12 akwai watannin alhurma guda huɗu. Ya ce uku a jere su ne Zulƙada da Zulhijja da muke ciki da Muharram mai kamawa. Ya ce sai Rajab Mudar. Rajab Mudar, domin Mudar Larabawa suna da al'adar keta wata na alhurma su yi yaƙi a ciki. To amma kabilar Mudar tana kiyaye wannan wata na Rajab, tana ba shi alhurma, ba ta canza shi da wani wata daban irin sauran Larabawa. Shi sai ce da Rajab Mudar kenan wata huɗu ne wanda ake watan alhurma a cikin 12, su ne kenan Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram da Rajab. Yan wana kiran shekarar hijira, asali wannan alama daga baya ya zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah shekara ta 17. Musulmi suka ga a lokacin jagorancin Umar bin Khattab, musulmi suka ga cewa to yanzu mu da me za mu yi tarihi? An tattaunawa da yawa da aiko manzon Allah da mutuwar shi da meye da aka yi ta ƙarshen lamari dai aka samu ittifaki na cewa za a ɗauki hijira da aka yi daga Makka zuwa Madina. Duk da wannan hijira ba a watan Muharram ba ta wakana, ta wakana watan Rabi'ul Awwal. To amma ganin wasu dalilai, wasu kawo cewa dalilin Muharram a ciki aka shirya hijirar, dalilai da yawa da shirya ta kace an ɗauki wannan, an tsaya ne an zaɓi watan Muharram ya zamanto mana shine horkon wata na shekarar musulmi. To wannan tsarin Allah ne a cikin ƙasa na wata zuwa wata har 12 a cika shekara. ‘Yan uwa, a wannan gashi a yau, yan uwa, muna cikin wannan juma'a. In wannan juma'a ita ce juma'a ta ƙarshe a cikin wannan shekara. Nan da kwana biyu ko uku za mu shiga sabuwar shekara. Za a riye takardun wannan shekara na kowane bawa kuma a buɗe sabbi. Don haka, yan uwa, ya kamata mu yi tunanin cewa da me aka rihe ayyukanmu. Ka yi tunani da me za a rihe wannan shekara na aikinka. Ya ce ma'ana za mu ce madalla, Barka da wanda aka yi katarin ya cika takardun shi da aikin alkhairi, ya tsaya akan hanyar Allah, kuma kaico wanda ya munana ya shiga miyagun aiki. To me ake mana kaico? Yanzu kenan iya cikin haɗari, abin da ya saura ya yi ƙoƙarin kenan gyara a lokaci na gaba wanda ke zo mishi. Domin Allah subhanahu wata'ala a cikin nassin Qur'ani ya ba da labarin cewa a ranar kiyama za a gano duk wani mujrimi, Allah zai mai alama, ba wahalar gano a wajen mala'iku, za mai alama ta gano mutumin banza, za a riƙa kama ƙawahuwan da kan da kan da gashin kan ana gama ana wurgawa a gidan wuta. Da kenan a can munafiki ko kafiri baya boyuwa. In wa masu girma, don haka mu tsaya, kowa a cikinmu ya tsaya ya diba, ya yi muraja'a, ya yi revizan rayuwar shi da ya yi. Me kai na alkhairi ka ƙara, me kai na sharri kai ƙoƙarin gyara. Dan uwa, ba mu san ba da wani tsari a wani hali za a rihe wannan takardu namu na wannan shekara. Kenan kowa, dan ba mu san ba yan uwa a yau me mana saura, kwanakinmu, kwanaki suka mana saura da yawa, kwanaki ne, sa'o'i ne, yan wani lokaci ne ba mu san ba a wani hali muke ciki. Haka duk mai hankali ya yi ƙoƙarin kenan diba rayuwar da ya yi, don baka tabbas kin gobe ka kai gobe ko jibi, baka labari, baka tabbas. Yan wannan yanzu za mu ce jiya cikin dare, ƴar uwa Hafsa mata Ahmadu Rufai, Ustaz Rufai, cikin dare ƙarfe 3 a kira ni, ƙarfe 3 na dare a kira ni, cewa wanta Allah mata cikawa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya kanta gafarta mata. Da ita aka kwanta, amma tashi ba da ita ba. Dan haka yan uwa ban san ba, kuma insha Allah bayan sallah za mu sallah, bayan juma'a za a tsaya mu sallah insha Allah, ya binne ta insha Allah. An wadan haka wata rayuwa ce ba mu san ba yanda take, muna rayuwa cikin jahilci. Dan wani jahilci ba babban jahilci, baka san ba wani ina ne kwanakinka, baka san ba me haƙiƙanin alaƙarka da Allah subhanahu wataala. Dan yan uwa mu yi ƙoƙari abin da ya mana saura, mu yi ƙoƙari, don rayuwa ba ta da kaɗan. Ka kare abin kaɗan, yi ƙoƙari in ma da ka ɓata, ka yi ƙoƙarin gyaran abin da ya ma saura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiya ƙwarai, cikin wasiya da yayi yake cewa ku ribaci abu guda biyar kahin biyar. Wani abin guda biyar ya ce ku ribaci ƙuriciya kahin tsufa. Don kowa iya da lokaci, an san lokacin ƙuriciya, ka tsaka ƙarhinka, za ka iya awa 1, awa 2 a tsaye. Wani in ya tsoho minti 10 ma wahala ce. Haka nan ka yi ƙoƙarin ka ci ribar rayuwar ƙurciyarka kahin tsufa ya zo maka. Ya ce wani wata duk ɓangaren rayuwa mutum iya tsaka ƙarhin shi kamata ya ribaci wannan ƙarhi da Allah ya bashi. Ya ce ka ribaci ƙarhinka na ƙurciya kahin tsufa. Ya ce ka ribaci lahiya kahin rashin lahiya. Na in wa nawa ka sani da shi da kai da shi kuke kai ku kawo, yau iya gida a kwance, ta ban ɗaki ma sai an kai shi. Ka san da dama yan uwa nawa da su komai ake rayuwa, amma ban ɗaki yau sai an kai shi wallahi. Kuma mutum ne kaman kai, bawa ne kaman kai, kai ma baka da tabbas. Tun da kai Allah baka lahiya, ka yi ƙoƙarin ribata wannan lahiya taka kahin wani cika zo, don baka da tabbas. Yan uwa, mutane ba sa gane yan uwa muhimmancin ribar lahiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cikin Sahih Bukhari cewa Allah subhanahu wataala yana ma ba za mu ce da tabaratare ba, da ya kare da tarat hikimar Allah subhanahu wataala, manzo Allah ke cewa idza safara al-abd aw marid kutiba lahu ma kana ya'mal huwa muqimun sahihun. Ma'ana dai ruwaya cikin Sahih Bukhari ya ce idan bawa ya samu rashin lahiya ko bulaguro, za a rubuta mai abin da da yake yi iya gida ko iya tsakakkarin shi iya lahiya. Misali kana kiyamun lailin awa 1, sai ka samu rashin lahiya, in shekara 20 zaka a kwance, kullum a takardunka sai a rubuta ma kiyamun lailin awa 1. In kana izihi 1 misali a cikin dare, wallahi har ka mutu in shekara zaka yi baka asara, za a rubuta ma kullum a takardunka ka yi kiyamun lailin awa 1 ko ka karanta izihi 1, kuma ga lada na kafara ta rashin lahiya da Allah zai baka. Riba ce bibiyan wa wallahi. In wa muna samun wannan ribata abin, za mu in mun gano amfaninsu muke ribatar lahiya. Kenan mu yi ƙoƙarin ribatar lahiyar mu, wanda ko ta kasance ba lahiyar, ka ribaci wannan lahiyar ka, kuma a rubuta maka abin da kake a da, kuma ga wani lada na musamman na rashin lahiya da Allah ɗora maka, in ka haƙuri ya zama to kafara gare ka. Haka mu yi ƙoƙarin ribatar lahiyar mu tun cikin lahiya, ka yi abin alkhairi ƙwarai. Allah taimake mu. Ya ce ka ribaci lahiyarka kahin cutarka, ya ta kuma ka ribaci wadata da Allah ya baka kahin talauci. Zan Allah baka wadata, baka san ba gobe ya take ciki, ko ka barta ko ta barka, abu da yawan ya kasancewa. Allah baka hali wani dukiya, ko ka ba da ko ka ba da dai, sai ku rabu. Ko ku rabu a duniya kana kallo babu ita, Ko ka bar ta a duniya ka koma ga Allah. Kenan amfanin dukiya, ka yi ƙoƙarin riba tun da rayuwarka, ka shibka alkhairi, ka aikata alkhairi, ba mai ma aiki dukiya bayan ka mutu. Kai Allah ya baka, in wa makami ne Allah ya baka, ya baka makamin gidan aljanna, to wallahi ka ribace shi, kada ka riƙe kana kallo kana gadi. Haka suka ce ɗaya masali, mai gadi ba, mai gadi, haka suka ce mai gadi ba, wallahi haka suka ce mai gadi ya tsarewa. To wallahi kaka zo mutum mai gadi, ka ci ka sha kai alkhairi, kuma ka bar musu abin da saura kurin, ka bar musu saura. Amma wallahi kaka zama dan gadi kurin kana kallo, dan tabbas watan za ku rabu, ko a duniya ko a lahira. Yan wani haka nan ka yi ƙoƙarin ribata dukiya da Allah ya baka, babban makami na gidan aljanna. Ya ce ba haka ka yi ƙoƙarin ribata ta lokaci farag, domin farag kowa za ka iya da wani lokaci wanda bai komi, baka sai, baka saidawa, ba ake muke sace, ba ake wari, ba komi. To ka yi ƙoƙarin wannan lokacin kai ta yi maka a banza, ka yi ka sabka wani alkhairi a cikin rayuwarka, haka ba wani lokaci na banza zai wuce ka. In san iya kana dama ka yi wani abu, ko sallah ko azumi, wani lokaci shagulla masa hanaka, harkoki kurin za su hanaka. To kenan da ka samu dama kayan harkoki su zo, yi ƙoƙarin ci riba wannan lokaci. Ya ce haka ka ribacin rayuwa kafin mutuwa. Dan dole ana so ba a so, ita mutuwa ka'ida ce, abin da ke ba buƙata a ce kai imani da mutuwa, dole ka mutu, ka so ko baka so ba, ba ya da ba. Ita mutuwa ba ta kai imani da mutuwa, a kai aiki dai na alkhairi ka yi mutuwa ta zo. Shi ne magana kenan ga mai hankali, yi ƙoƙarin shibka alkhairi ka yi mutuwa ta zo. Yan uwa cewa wani malami yake cikin wani beti da yake cewa mutane muke farin ciki da kwanaki da muke yau gobe jibi. Ita wala wataran kullum kaka wuniwa kwananka guda yana ƙara kai ka kusan ƙarshen ajalinka. Da haka ka yi ƙoƙari, ka yi aiki, ka yi fama shibka alkin alkhairi a cikin rayuwarka, domin asara ko riba ta lahira tana daga cikin abin da ka aikata. Yan uwa, wallahi rayuwa darasi ce. Yan uwa, na imani duk ɗan shekara 50 da ya ba 50 baya, in so ka gane wani darasi babba, ka je unguwarku inda ka girma, inda aka haife ka. Wallahi idan ka ƙirga gida 100, 100 an ƙirga unguwarku, da ya ka sami gida 10 na ka gan shi da idonka. Gidajen su ne da ka gani, ka tashi a gabansu. Wallahi ka je unguwa ma suka koma ka yi lissafi, da wuya a gida 100 da ka taso ka sako baban wani, kakan wani, gidan su wani ne, da wuya gida 100 ka samu mutum 10 a ciki, duk sun mutu. Kuma uwayenka ne, iyan goko ne, ko kakanninka ne, kana kallo ga gidajen wannan, imma ɗa a ciki, imma jika a ciki, imma wani ya saya rushe ya gyara. Ba masu gidan, kai ma wata ran haka suke wallahi. Wani abu ne ƙwarai, abin lissafi ne, kun ga tsaya, kun inda ka 50, inda ka ba 50 baya, wallahi za ka ka angoku, yau ka je ka yi lissafi angoku, kana kallon mutanen ka, ka san su, baban wani, kan wani, duk babu su. Haka nan kai ma wata ran babu kai. Allah suka mana imani. Naka yan uwa kenan, Sayyidina Ali ke cewa, radiyallahu anhu, yake cewa dan adam baka da wani gida wanda zaka zauna bayan mutuwa fa, sai gidan da ka gina a nan duniya. Baka da wani gida daban na lahira irin ginin da kai a nan lahira. Ginin andir kai, simidir kai, na toka kai, zinariya kai, duk abin da kai a nan, daga nan kake gina gidanka lahira. Ce don haka idan ka yi gini na ƙwarai a nan duniya, to za a ce barkaka, gidanka na lahira zai kyawu. In kuwa ka yi mugun gini, a can ka gama yawo. Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya cikin nassin Qur'ani, yake cewa ka buga mutane misalin duniya. Yake ba da misalin ta yanda ka san ana ruwa yau. A yanzu da an yi ruwa, an yi shifka, ana jira kwana biyu, tsiro ya huto, ciyawa ta huto, ɗiyan itace su huto, wake, hatsi su huto. Kwana biyu an girbe, ɗan wata biyu uku ɗin ka koma ba komi, an ƙare ko? Ka sha ga haka a garinku dai, a yi ruwa, a yi shifka, a yi waya, ya ƙare, a kala ce, wata ran an ƙare, iska tana kaɗawa. Ci ta wannan duniya, wallahi wata ran sai labari. Muna fata Allah sa mu cika da imani.